Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin sabon labarinmu mai suna Zaɓin Rai na marubuciya Khadija Candy. Sannan kuma barkanmu da shigowa sabon shekara na 2022. To ina mana fatan alkhairi, Allah ya sa mu shigo cikin wannan shekara a sa'a, tsautsayi da asara Allah ya kare mu da shi, wayanda muka rasa a 2021 da sauran shekarun can baya, Allah ya ji kansu da rahama, mu kuma Allah ya kyautata mu ƙarshen. Zaɓin Rai, kashi na ɗaya, Bismillahirrahmanirrahim. A hankali ya buɗe idonsa sai kuma ya maida ya rufe, har sai da wayarsa ta sake yin ringing. Wannan karan ya yi saurin buɗe idon, ya sauka daga kan gadon da yake kwance, yana kallon wata kyakkyawan mace wacce take gefensa tana bacci. Hannu ya kai kamar zai shafa fuskanta sai kuma ya fasa, sakamakon wayarsa wacce ta yi ringing. Kallon wayan ya yi sai kuma ya kai hannu ya ɗauka. "Sadam, kai fa muke jira fa." "On my way, Dad." Ya faɗa yana shafa suman kansa, sannan ya ajiye wayan yana hamma. Da alama baccin bai ishe shi ba, a haka ya tashi ya nufi bedroom. A gaggauce ya yi wanka ya fito sanye da bathtub ya nufi gaban madubi. Cikin lokaci kaɗan ya shirya, ya feshe jikinsa da turaruka masu ƙamshi da tsada. Wani ɓangare ya nufa a cikin bedroom ɗin. Wani ɗan ƙaramin maɓalli wanda yake gefensa ya danna, sai ga wata ƙatuwar ƙofa mai kushin ta rabu biyu. Ciki ya shiga, sai gashi a cikin wani ɗan madaidaicin ɗaki mai ɗauke da kayan ado na zamani. Kama daga kan tufafi, agogo, takalma, huluna, glasses and so on. Cikin ƙananan kaya ya shirya, dark blue t-shirt da white jeans. Takalminsa wanda yake kafansa ma dark blue ne kamar yadda facing cap ɗinsa yake. Fitowa ya daga cikin ɗakin yana ƙoƙarin sakawa hannunsa agogo. Gaban madubin ya zo ya tsaya yana kallon kansa. He looks so cute and adorable, so cool and calm. Tufafin jikinsa sun karɓe shi sosai. A cikin madubin yake kallon mace ta taso ɗaure zanin gado ta nufo inda yake tsaye. "Don't touch me. Kar ki taɓa ni." Ya furta fiskansa a haɗe. Ko da wasa ba ta yi gigin kai hannu ta taɓa shi ba, sai kawai ta ɓata fiska. Barin gaban madubin yayi ya koma cikin ƙaramin ɗakin. Sai gashi ya fito riƙe da bandir ɗin kuɗi ‘yan ₦100 da dubu ya jefa mata. Sannan ya juya ya danna wannan maɓallin wanda ya danna ɗazu, ɗakin ya rufe. Gaban madubin ya je ya ɗauki makullinsa da ATM ɗinsa ya saka aljihunsa. Sannan ya ce mata, "Zan shigo da friends ɗina anjima, kar ki yadda da tarar da ke a cikin ɗakin nan." Yana faɗan haka ya nufi ƙofar fita, sai ƙamshin turare yake ta yi. Gaban tinted windows ya nufa, ya kai hannunsa ya ɗaga curtains ɗin yana hango wani ɗan ƙaramin gida. Hankali ya maida sosai, yana kallon wata matashiyan yarinya wacce take zaune akan kujerar tsakar gida irin na mata. Hannunta riƙe da bulala. Ta haɗe rai sosai tana kallon wasu ƙananan yara wayanda suke gabanta. Baya iya jiyo abin da take faɗa musu, amma ga dukkan alamu horo take musu. Hannunsu suka turo dukkansu tana dukansu ɗaya bayan ɗaya. Mahaifiyarta ce ta fito daga cikin ɗaki na kusa da su tana riƙe da wani AV ta maka mata a bayanta. Wani irin tsalle ta daka ta tashi tsaye ta shige cikin ɗaki da gudu tana dariya. Murmushi yayi ya saki curtains ɗin. Ya juya fiskansa da annuri ya nufi wani ɗaki. Sai gashi ya fito riƙe da wata ƙaramar jaka mai ɗauke da kayan wasan tennis. Main door ya nufa ya buɗe kofan ya fita a cikin falon. Da sauri yake tako katon stairs ɗin yana sauka ƙasa. Tun kafin ya ƙaraso ya danna key ɗin hannunsa. Bakar mota mai baƙin gilashi ta yi tsuwa. Front seat ya fara buɗewa ya saka jakansa. Sannan ya zagayo ya shiga driver side ya tada motar. Tana murza gurin da Umma ta yi mata bulala kamar ta yi kuka. "Gaskiya Umma kina cin mun fiska. Haka kawai a gaban yara zaki dake ni? Ai shine daidai da ke. Haka kawai dan zalunci zaki tara yara cikin rana kina musu horo kamar ke kika haife su." Ta kalli wanda ya faɗa mata hakan ta murguɗa masa baki. "Wai kai ya Nabil, ba Abba ya ce ka daina shiga sabgata ba ne ba? Bari ya dawo, wallahi sai na faɗa masa." Ya ja tsaki tare da tashi, hannunsa riƙe da waya Tecno 3 pack ya fice. Ta yi ƙofa ta ce, "Ba Nabil ba, Nabila." Ta faɗa tana ƙara murguɗa masa baki kamar yana gabanta. Ta sake murza gurin da Umma ta yi mata bulala, tana ɓata fuska kamar wata ƙaramin yarinya. "Zinnira." "Na'am." Ta amsa kiran da Umma ta yi mata cikin fishi, ita ala dole an dake ta. "Zo ga wayan kinan tana ringing." Da gudu ta fita a cikin ɗakin, ta nufi inda ta bar wayar tata, tana rawa kamar ba ita ce wacce take fishi ɗazu ba. "Assalamu alaikum." Ta kara wayar a kunnenta tare da sallama sannan ta shige ɗaki. Saman gadon ta faɗa tana murmushi. A can ɓangaren ya ce, "Na yi marmarin muryan nan, yau duk da gari ya waye ban ji muryan sahibata ba." Ta ɗan ɓata rai ta ce, "Ba na cika daina ce min sahiba ba?" Ya yi dariya. "Yi haƙuri sahiba, ba zan ƙara ba." "Wallahi zan kashe wayata."
Yi haƙuri to, na daina. Yanzu dai faɗa min, menene baby na ta yi yau? Ta yi murmushi tana mai jin sansa har cikin zuciyarta. Ta je makaranta, bayan ta dawo ta ci abinci, sannan ta yi wanke-wanke, sai kuma ta dawo tsakar gida tana yi wa yara horo. Au, ba za ki daina horar da yaran mama ba ko? Eh ɗin, ai ba sa jin magana ne. Ke ɗin jin magana kike yi? Shi yasa kullum Nabil yake zane ki. Ai Abba ya ce, duran da ya ƙara shiga sabgata sai ya sa kafar wando ɗaya da shi. Amma Abba bai kyauta ba, ai ke ɗin ce sai da horo. Au, haka ma zaka ce ko? Yi haƙuri baby na, faɗa min me yake so na zo miki da shi anjima. Zuciyarka, ka cire ta daga ƙirjinka, ka saka ta a hannunka, ka zo min da ita, ita nake so yau. Consider it done. I love you. I love you more, little boy. What? Ya amsa da ƙarfi, sai ta yi saurin kashe wayan tana dariya. Gaban wani katon gate ya tsaya, ya danna horn sau ɗaya, sai ga mai gadi ya zo da gudu ya buɗe masa gate ɗin. Yana ɗaga masa hannu duk da ko kasancewar gilashin motan tinted ne. Hakan yasa na waje baya ganin na ciki, na ciki kuma yana ganin na waje. Komai a keɓance yake a gidan, an tsara shi kamar wani ƙaramin kamfani. Gida ne flat mai farin fenti, sai dai an ƙawata ko ina da fulawoyi. A ɗayan ɓangaren kuma babu komai sai tarin motoci na alfarma. Yamma da motocin wani ƙaramin ƙofan garden ce. Yana faka motansa, wasu yara suka zo da gudu suka zagaye motar suna tsalle. Murmushi ya buɗe motar ya fito, ya zagayo inda suke tsaye ya ce musu, "Hi kids." Ya sa hannu a cikin aljihunsa. "Oh, sorry na manta, daga gida nake ban ɗauko muku komai ba." Ya faɗa yana ɓata fuska irin yadda yara suke yi. Sai suka saka dariya, ɗaya daga cikin yaran ne ya ce, "Amma za mu yi wasan tennis ko?" "Yes boy, ga kayan na zo da su. An gyara mana filin ko?" Ya faɗa yana shafa kan yaron. "Eh, Daddy ya sa an gyara mana ɓangare ɗaya a cikin garden." "Ok, ku je ku buga kafin na zo ko?" Ya miƙa wacce ta fi su girma makullin mota. Ta karɓa da sauri suka bi ta gurin motar suka ɗauka. Main door ya nufa, wata katuwar ƙofa ce mai kyau da ƙyalli wacce ta ƙara fitar da kyawun fentin kasancewar ta baka. Hannu ya kai ya tura ya shiga. Murmushi da annashuwan da ke fuskan mahaifiyarsa ne suka fara masa lale marhaban. Kana kallonta, ka san tana cikin jin daɗi da kulawa, domin jikinta da yanayinta da gurin da take zaune, tufafin jikinta duk sun nuna hakan. Kusa da ita ya je, ya side hugging ɗinta. "Morning, sweet love. How is my favorite doing?" Ya sake ta yana amsawa. "I'm doing fine. Ya yanayin garin? Ka san Najeriya akwai zafi ba kamar can ba, musamman ma nan Sokoto." Ya daga kafaɗarsa. "Akwai zafi gaskiya, amma ba irin zafin da zai hana ni zama ba. Dama can ina ƙoƙarin koya kaina zama cikin zafi, domin na san cewa ba dawwama zan yi a can ba, dole zan dawo gida. Gashi kuma na dawo." "Haka ne, ka yi breakfast?" "Yeah, ai kin san bana wasa da cikina, sai dai a ce bana ci da yawa, tun 8 na safe na karya." "Good, ka shiga ciki, mahaifinka yana jiran ka, ina tare da baƙi." "Okay?" Ya nufi ƙofar fita, kasancewan part ɗin mahaifin nasa yana yamma da wannan part ɗin ne. Duk da kasancewar akwai hanyar da zai sada mutum da wannan part ɗin, shi dai bai cika bin wannan hanyar ba. In ko ya bi sai in ya zamto dole ne, saboda dogon corridor ne, shi kuma bai cika son bin hanya haka ba. Glass door ne a gurin, na waje yana hango na ciki, kamar yadda na ciki yake hango na waje, amma idan an ɗaga curtains. Doorbell ya danna, hakan ya sa hankalin Daddy ya dawo kansa. Daddy ya ɗauki ɗan ƙaramin remote wanda yake saman center table mai kama da na AC ya danna sai ƙofar ta buɗe. Nan kam sallama yayi kafin ya shigo, sai da dukkansu suka amsa masa har da daddyn nasa. "Good morning, Dad." Daddy ya yi masa wani kallo, sai da ya ɗan sosa kansa ya ce, "Sorry, ina kwana?" Kwan lahiya zaka ce, shine gaisuwan Sakkwatawa. Sai duk suka saka dariya, har da dattawan da suke cikin falon. Yana ƙoƙarin zama, Daddy ya nuna masa mutanen da suke daman shi. "Kalli nan, ta bashi ne, shi babanka ne. Ina kwana?" Ya gaishe shi, sai sake nuna masa ɗayan wanda ya fi shi tsufa. "Wannan kuma ƙanin kakanka ne." "Wow, long life sir, Allah ya ƙara lafiya." Ya faɗa yana murmushi. "Daman da su ne nake so ka zo ka gaisa domin ka san ‘yan uwa. Idan an kwana biyu za ka shirya ka je can ƙauye su ma ka gaishe su." "Ok." Wata ƙofa ce aka buɗe wacce take cikin falon. Sai ga wata kyakkyawan budurwa wacce ba ta wuce shekara 17 ba mai kama da Sadam. Ta fito ɗauke da tea ta nufo inda Sadam yake. "Mommy's favorite, sweet sis," ya faɗa yana kallonta da murmushi a fuskansa. "Gashi," in ji sweet love. Ta miƙa masa tea ɗin da ke hannunta. "Faɗa mata na gode." "Ok." Sai kuma ta kalli tsohon da Daddy ya kira da kakansu ta taɓe fuska ta ce, "Ni wannan mijin tun ɗazu sai kallo na yake yi." Daddy ya zage ta da hannu sai ta saka dariya ta fice a cikin falon da sauri. Su kuma suka yi dariya. Yana zaune a falon ana labarin ƙauye. Shi dai babu abin da yake ganewa, kawai dai yana jin su ne. Wani sunan ma har dariya yake saka shi. Baya son ya tashi don kar Daddy ya ga laifinsa. Don dole ya zauna a gurin har aka kira sallan azahar.
Bayan sun yi sallah, Daddy ya musu alheri, ya saka direba ya kai su har ƙauye. Dama haka yake musu duk lokacin da suka zo. Garden ya nufa, sai wayarsa ta yi ringing. Ciro ta daga cikin aljihunsa ya yi picking. Sadiq ya. Daidai, na zo ban ganka ba, na tarar da wata. Dama kana ajiye mata ne? To ni dutse ne da zan ci na ƙoshi na kwanta lafiya ƙalau? I'm old enough fa, ba zan iya cutar da kaina ba. Ita kaɗai ce, ita ɗin ma jiya na fara. Gaskiya bai dace ba, ya kamata ka canja. Ka faɗa mata ta yi gaggawan bar min gida kafin na zo. Kai ka kawo ta, kai ya kamata ka faɗa mata ai, ni na bar gidan ma. Idan ka zo ka kira ni sai na zo mu tsara. Okay ya. Nan ya maida wayarsa cikin aljihunsa, yana kallon yaran da suke aikin buga tennis ɗin maza da mata yana murmushi. Ɓangaren Zinnira. Tana gama wayarta ta taso ta fito waje tana kalle-kalle. Ungo abincinki. Umma ta miƙa mata wake da shinkafa wanda yake cikin plate ɗin. Ƙin karɓa ta yi. Ni gaskiya ba na son wake. Kullum abu ɗaya, gaskiya na gaji. Waken ne kullum abu ɗaya? Jiya ba shinkafa da miya na yi ba? Ni ba na so, ni abincin restaurant ma nake so. Dariya Umma ta saka ita da Larai da kuma Tahir. Aliya ta ce, sai ki kira Sadiq ki faɗa masa ya siyo miki abincin restaurant ɗin. Aikin san zai iya, yanzu nan idan na kira sa zai kawo min. Ni a can ma nake so ya kai na ci. Kuma wallahi ba zan rage ba. Ko na rage sai na kulle a leda na zo da shi gida. Don ba zan ci abincin 2,000 ko abincin 5,000 ya zama na rage a can ba. Nabil da ke zaune a gefe ya ja tsaki. Aike duk wanda ya ce ya ɗauke ki ya kai ki restaurant to sai ya sha kunya, ba ƙauyiyar banza. Ta ɓata fuska. Umma, kin gani ko? Nabil, wai ni kan babanku bai hana ka shiga sabgan yarinyar nan ba ne ba? Bai ci ka daina shiga sabganta ba? Ba na son fitina wallahi. Sai ku dinga yin abu kamar wasu ƙananan yara. Cewar Umma tana ƙoƙarin rufe tukunya. Juyawa ta ta koma ɗaki, tana gunguni, ita ala dole ba ta ci wake ba. Haka ta wuni har dare bata ci komai ba saboda ba ta son wake da shinkafa. Misalin ƙarfe 9 wayan ta yi ringing. Da sauri ta ɗauka, already tun ƙarfe 8 ta yi kwalliya, ita mai saurayi wai zai zo hira. Baby, ga ni a ƙofan gidanku. Okay, ga nan zuwa. Tana ajiye wayar ta ɗauki hijabinta, ta saka ta kalli Umma. Umma, ga Sadiq nan ya zo. Umma ta ce, to sai kin dawo. Umma, Nafisa turaren yayi Nabil. Ba ni iyawa. Kin san ya saba ce miki daina ɗaukar masa abu ko? Yanzu ya zo ya ce zai dake ki, mahaifinki kuma ya taso da faɗa. Ta buga ƙafa. Umma, nawa turaren fa ya ƙare ko? Sai ki faɗa wa babanki. Kina ‘yar jami'a za ki ce baki da turare? Wuce ki je. Tun ba kya sa turare yake son ki, kuma yake son ki a yanda kike. Ina zuwa zai ce wari nake yi. Ya ce ɗin. Sai ta buga kafanta a ƙasa ta sake bugawa, ta kuma bugawa, sannan ta fita ɗakin kamar za ta yi kuka. Sai dai tana kaiwa bakin ƙofa fuskanta ya sauya zuwa murmushi, saboda ta hango zaɓin rai. Shi ma murmushin yake sakar mata har ta iso, jingine yake a jikin motarsa 406. Assalamu alaikum. Ta masa sallama da muryar da yake jin ta fi kowace murya kwantar da hankali da daɗin sauraro a gurin. Baby na, kin yi kyau sosai. Ta rufe fuskanta da tafin hannayenta, sai ya ciro abu a cikin aljihunsa ya miƙa mata. Buɗe idonki, ga zuciyar nan na zo miki da ita. Sai ta yi saurin buɗe idonta ta sauke akan ƙaramin ledan da yake hannunsa. Karɓi mana. Ya faɗa yana danne dariyan da yake son kubce masa, don ya san halin bebin tasa ba dai tsoro ba. Hannu ta miƙa ta karɓi ledan tana taɓawa. Ji ta yi ƙololan abu ruwa a ciki. Da sauri ta yi wurgi da ledan tana fasa ihu. Wait, wait, wasa nake miki, papaya ne a ciki. Ta ɓata fiska ta turo baki. Amma shi ne ka bani tsoro? Ya miƙa hannu ya janyo ta ta faɗo ƙirjinsa. Sorry baby na, ba zan sake ba. Wani zai iya ganin mu fa. Ta faɗa tana ƙoƙarin zamewa a jikinsa. Ba wanda zai gan mu. Ya ƙara rungume ta sosai yana sauke ajiyan zuciya. Ina son ki, ina son ki sosai Zinnira. Ina son ki Aliya, ina son ki Habiba, ina son ki Ramatu. Mace nawa ka faɗa wa haka? Ya sake ta yana dariya. Kin fara ko? Eh, ai gaskiya ce, haka kuke. Ku je wajen wancan, ku ce kuna son ta, ku je wajen wannan, ku ce kuna son ta. Ko ranan ma fa, haka nan ka kira da suna Aliya. Aliya fa ka ce min. Ya sake yin dariya, ita ma sai ta yi dariya. Ka gani ko? Dariya tana maka kyau, shi yasa ƴan matan nan suke liƙe maka. Ni kam kin ga, a makarantar da kika fara zuwa yanzu, da nan anguwan, na san akwai maza masu yawa wayanda suke son ki. Amma hakan baya damuna, saboda na san ni kaɗai ne a zuciyanki. Da zan haɗu da mata 100 a kullum su ce suna so na, ba zai dame ni ba, domin ni ke kaɗai ce a gabana. Kai ma ai ka san wasa nake yi ko? But seriously, I'm jealous. Sadiq, kana da kyau sosai. Mata da yawa za su yi crushing kanka. Ni ba zan juri ganinka da kowace mace ba, ko da ‘yar uwarka ce. Iye, baby na an fara wayo, har da su kishi haka? Sai ta rufe fuskanta.
Sai kuma ta buɗe idonta. Au, da can bani da wayo? A'a, da baki da shi zaki rinka faɗa da Nabil kullum? Ya karasa magana yana mata gwalo. Ta ɓata fiska har da rungume hannayenta. Sorry. Ya faɗa yana kama kunnuwansa alamun bata haƙuri. Yi haƙuri, wasa nake miki. Kawai ina marmarin ganin fishinki ne. Kin san ke komai naki burge ni yake yi. Fishinki, dariyanki duk kyau suke miki. Wani lokacin idan ina gida ko ofis, nakan ɗauki wayata ina kallon hotunanki ina jin nishaɗi. Haka wani lokacin nakan tuna da wani abu da ya faru wanda ya saka ki dariya ko fishi, sai na rinka ayyanawa a cikin raina. Hakan yana ƙara min ƙaunanki. Har mahaifiyata ta sani idan na yi dariya za ta ce, "Zinnira ko?" Ya ƙarasa yana murmushi. Na san na fi kowace mace a duniyar nan dace da masoyi. Hakika ban yi kurin zaɓin rai ba a matsayinka na wanda zan aura. Wani lokacin nakan yi yunƙurin auna son da nake maka, amma sai na rasa sikelin da zai ɗauki nauyin son, balle hana iya kwatanta irin son da nake maka. Ummata tana yawan ce min na yi dacen samun abokin rayuwa irin ka. Abbana yana yabon kyawawan halayenka. Sai dai ni kuma ina jin kamar akwai wata rana da son ka zai min illa, zai rufe min ido na kasa gani lokacin da gani yake da muhimmanci, ya maida ni kurma a lokacin da jin yake da muhimmanci. Ko a mafarki wani abu bai taɓa tsikarata na ji akwai wata rana da zan yi zulumi ko ɗarɗar akan son ki ba. Ba zulumi ko ɗarɗar nake ba. Har abada zaɓin raina shine zaɓi. Ba ni da haufi akan zaɓarka a matsayin abokin rayuwata. Na san ba zan yi nadama ba. A duk lokacin da nake tsara irin rayuwar zamantakewar auren da za mu yi, sai na ji wani abu ya tsaya min. Ban san ko menene ba. Ban san me wannan abun yake nufi ba. Ya kai hannu ya riƙe hannunta ya ce mata, "Kishi ne." Ta ɗaga kai ta kalle shi, idanta cike da ƙwalla. Ba da tabbacin ko menene. Ko ma menene, ya tafi can ya bar min matata, ita kaɗai zan rayu da ita. Hango hasken mota suka yi, hakan ne sa ta yi saurin janye hannunta daga riƙon da ya yi mata ta ja da baya. Ina ganin Abba ne fa. To masu sauraro, duka-duka anan zan dakata, kun dai ci kaɗan daga cikin labarinmu na Zaɓin Rai. Tukunna dai har yanzu ba a shige cikin labarin ba. Insha Allahu zuwa gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Kada dai ku manta, wannan labari shine na farko daga cikin labarin da muka fara kawowa wanda ɗaya daga cikin fans na wannan channel ɗin ta ɗauki nauyin a karanta muku littattafai tun daga January har zuwa Disamba 2022. Shi yasa na fara karanta shi a yau domin ya zamto cewa 1st January shine rana ta farko da aka fara karanta wa'innan littattafan wanda ta ɗauki nauyinsu na tsawon shekara ɗaya. Da fatan kun ji daɗin kawo muku littafin da aka yi a yau, sannan kuma za ku ƙara taya ni mata godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki, Allah kuma ya sa tafi haka. Sannan kuma idan Allah ya kai mu gobe da rai da lafiya, za mu fara wani sabon littafi namu a cikin channel ɗinmu mai suna 'Yar Adda TV. Ga wayanda ba su yi subscribing ba, sai ku je ku yi subscribing. Insha Allah gobe zan fara karanta wancan littafin mai suna Bodara Hafsa. Sai ku yi shirin zuwa ku saurara, ko kuma in ce mai suna Bodara. Don haka sai in ce hafsosin cikin wannan channel ɗin sai ku shirya domin a je a sha labarin mai suna. To masha Allah masu sauraro, ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya, sai da safe. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.